Kamar irin ya turka-turka da aka yi Zaria, wanda na ganin mutane bai kamata suna sa bakin su ba. Kai baka Zaria, baka cikin ɗaliban marigayi Albani, baka cikin ƴaƴa ne, to me kai ka shiga cikin comment ɗin su? Missa ka wa ya sa ku? Har malaman da a nan suna ta sharhi, wala duk amana ta suka ci, duk zalunci da suka yi. Babu mai son kes ɗin gida ne ya hito aka masa baki ciki, babu. In shawara za ku bai, ku tai can ku zaunar da yaran nan da ɗaliban da na marigayi Albani, ku yi musu nasiha. Amma ba magana da yanzu in hito in ce misali ɗaliban makarantar Albani a daidai, to a matsayina nawa? In ni ce ɗiya ne a daidai, a matsayina nawa? Wannan yana daga cikin abin da musulmai mun kai mummunan lalacewa a kai. Ba ƙa'ida ba ce duk abin da ba ka ga wasu na yi dole sai ka sa baki. Ba dole ba ne, shari'a ta hana wannan, ta hana tun lokacin da zamanin da wannan ta taɓa faruwa mai kama da wannan. Wata rana an ka samu rashin sa'a, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ka matsa manzon Allah, sai yayi hushi ya koma masallaci, ya kwana 28 ko 29, kwana 29 ko 30. Sai dai irin yan social media ɗin gana kama yaɗa manzon Allah suke mata ne, kowa ya yi turkuku turkuku, yaɗa labari ɗaya ake ta yi. Sai Umar ya kama hanya ya zo bakin wurin ya ce, ya Rasulullahi, da gaske ne ka saki matanka? Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce bai saki mata ne ba. Umar ya to bakin masallacin manzon Allah ya sanarwa, fanada bi ala sauti, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma dallaka nisa abu, bai saki matansa ba. Sai ga aya ta sauko da sauri: wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Sai Allah ya ce walau la fadlullahi wa rahmatuhu, ko walau la fadlullahi alaikum kai wa rahmatuhu lattaba'atuhum ash-shaytana illa qalila. Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf, idan wani al'amari na aminci ko na tsoro ya farma al'umma, adha'u bihi, sai haka suna ta yaɗa shi. Ai ko wallahi ɗayan Albani ba su yi tarbiyya ba, ko kuma ɗaliban Albani azzalumai ne. Ba haka mutane ke ta yi ba, an samu ɓangarora guda biyu ba, suna ta yaɗa labaran irin wannan. To ina ruwanka? Me an naka ciki? Eh, wa ɗauke ku alƙali ka zauna ko wani a'a, ai wannan ba mata Albani ta ba, maƙaryaciya ce. Ina ruwanka? Ɗa tara a gare ta da Albani, ɗa tara. Ko Allah na raba ta da Albani balle kai? Duk waɗannan ɗabi'un da mun kai da su suna annan na rosa musulunci da musulmai gaba ɗaya. Matsala ta cikin gida ce, ko ba waɗanda a can cikin gidan nan su yi solvent ɗinta, in dai ku ba kowa ba ne. Kar ka yadda ka ce ɗaliban Albani zalumai ne don baka da shaida. Kar ka yadda ka ce ɗiyan Albani masu laifi ne don baka da shaida. Kawai Allah ya sauwaƙa. Sannan akwai zaluncin da ya ce matsala ka shiga har cikin ƙuryar ɗakin gidan mutum, ka ɗauki matsala ta ka ce ga social media za ka solvent ɗinta. Eh, yanzu irin su wannan Datti As-Salafi su sun ka tada fitina ai. Datti As-Salafi, Abu am Injiniya Abu Amina, waɗannan mutanen suna ganin kamar sun yi ƙoƙari, amma sun ci amana. Sun ci amana. In kuna yanzu da kun kawo mana ita ga social media, a matsayin mu nawa mu walwale ita? A matsayin mu nawa? Matsala sai da kuka shiga cikin gidan dattijo ku yi kace-kace da gidan. Wannan cin amana ne, zalunci ne. Su ma waɗanda koma gehen ɗaliban Albani suna ta ɗauke da kasusuwan Albani tsofaffi, su ma sun ci amana. Su ma ɗaliban Albani ba su wakan su adalci ba, bari wasu su shiga gehen su ma waɗanda yaran ne amfani da su Dr. Asalafi da su Injiniya Abu Amina sun ka ci amana Albani, sun ka ci amana iyalan gidan Albani. Kuma gehen kun ci amana Albani, kun ci amana ɗayan Albani. Kamata ya yi a ce duk wanda ya taso zai baku goyon baya, ku buge mai baki. Amma sai kun ka buɗe kowa, dattijo ya sarƙatin jari ya ce, ko ba haka ba ne? Ana iya samun daidai cikin aikin ku, ana iya samun kurakurai. To in an ka samu abin da ba daidai ba, ba irin munan ga social media to mai walwale ta ba, walwala ta ba mu iya komi ciki, Allah ya san ba mu iya komi ciki. Amma wallahi tallahi Injiniya Abu Amina, ka ji tsoron Allah da kai Datti As-Salafi. Don Datti As-Salafi na riga na fahimci duk wani malami da aka son a taɗe maka Najeriya, kana ƙoƙarin yi mai alka ƙwarai. Haka na Datti As-Salafi yake, da yana so ya ci wani malami mutunci, duk ya sama da yake. Ko rikicin gada aka yi na ɓangarorin da aka yi na ɓangarorin Izala guda biyu, lura haka da ya kai. Me a ruwanka? Siyasa ba a ce yi siyasa ka, ta yi siyasa ka, yan PDP haka kai PDP ka, APC aka kai APC ka, amma sai kun zubar da mallama addini mutunci, buƙata ko za ta biya. Sai kun yi haka nan. Kaga wani malami ya to da Ahlus sunna da yan dariƙa duk fashin baki za su yi akan gidan Albani. Ina ruwan ku? Ina ruwan ku munafukai? Ina ruwan ku? Baka tashi fashin baki ba sai yanzu ka shiga cikin gidan dattijo ka ce nan da ka wai wanga ya ce goyon bayan ɗalibai zai, wanga ya ce goyon bayan ɗaya ne zai. Ina ruwan? Ina ruwan? Su dai 'yan arewacin Najeriya ba su da aiki illa munahunci, sun tsoci nan munafukan Allah. Miyagun ɗabi'u sun yi mana kanta cikin zukata. Wallahi su injiniya Abu Amina, ni ban ga ƙoƙarin da kun kai ba. Abin da ya sa na faɗi sunayen ku, duk wanda ya ga rubutun shahin ku ya gane shi da kai da Datti Asalami. Nan fitina ta fara tashi. Nan ta fara tashi. Ba na ce wai ɗaliban Albani na da gaskiya ba, ni babu ruwana. Ba na ce iyali ne na da gaskiya ba, ni babu ruwana. Amma dai da ɗaliban Albani da ɗayan Albani, in mun ka haɗe su guda biyu, duk ba su Albani adalci ba. Duk su biyu ba su Albani adalci ba. Kuma sun fi kowa tawa suna ta ɗan Albani mutumin kirki na. To ƴan mutumin kirki na, matsala ta taso cikin ku a rasa ina solo matsala. Ko Albani adalci ba, duk ɓangarora guda biyu magana ingantacciya, matsala ba ga social media aka walwale ta ba. Ba ga social media aka walwale ta ba. Kowace makaranta na da matsala, ba wai kuɗi da matsala ba, mun san da wannan. Duk mu ma makarantun da mu ai muna da matsaloli ko? Amma da irin wagga a shiga har cikin ƙuryar ɗaki a hito da ita, wallahi ta yi muni. Allah ya ba mu iko mu gyara. To sadaqatin jariyatin, ka bar irin kamar makarantar da Albani ya bari waƙafi, to ka bar irin ta in kana da wadata. Ka bar irin ta. Allah maɗaukakin sarki ya an san mai waƙafi ne, su kuma masu saɓani Allah ka daidaita su. Ka yi bar sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilmin ni da shi. Ka zama wani alamar ɗan banza kenan. Allah ka raba mu da ƴaƴan banza.